Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wutar rigimar siyasar jihar Kano tana ci gaba da ruruwa a dangane da manya-manyan 'yan siyasar jihar Kano guda biyu, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dukkaninsu tsofaffin gwamnoni a cikin jihar ta Kano, yayin da kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a dangane da siyasar jihar Kano ta ɓangarori daban-daban. Wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo yana yin wasu ayyuka a jihar Kano sakamakon yanda wanda ya tsayar ne ya ci zaɓen jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda daga bisani muka hango tsohon gwamnan jihar Kano, wato dai dan jam'iyyar APC ta ƙasa, a shi kansa Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yana ƙalubalantar Rabi'u Musa Kwankwason, wanda ya daɗe yana maganganunsa tun bayan da aka ce an biya wa ɗalibai su je su karatu a ƙasar waje kuɗi da kuma waɗansu ayyuke-ayyuke da ake yi a cikin jihar ta Kano, wanda Ganduje yake fitowa yana faɗan maganganu a dangane da wannan al'amari. Sai Kwankwaso bai ce da shi uffan ba a wannan lokaci, kuma sai muka hango babban wani martani wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya mayarwa da Gandujan, wanda hakan yake nunawa da cewa babu ranar da za a ce Kwankwaso da Ganduje sun dawo sun zauna a inuwa ɗaya. Kamar yadda a baya na sani kuka sani cewa Kwankwaso da Ganduje an yi mataimaki da kuma gwamna a tsakaninsu, ma'ana dai Kwankwaso ya zama gwamna kuma Ganduje ya zama mataimakinsa. Daga bisani bayan saukar Kwankwason ya ɗora Ganduje a kan kujerar, wanda kuma yanzu haka ake ganin hakan ba za ta ƙara aukuwa su zauna inuwa ɗaya ba, duba da kalaman da suka fito daga bakin Kwankwason. Ku biyo mu da subscribers. Hakika maganganun Kwankwaso na yau sun yi kama da cewa lallai babu shakka babu ta yadda za a yi su dawo su sake zama inuwa ɗaya a dangane da siyasar da ake yi a jihar ta Kano, wanda aka tabbatar da cewa Ganduje shine wanda yake tada zaune tsaye a dangane da tafiyar siyasar tasu a wannan jiha ta Kano, wanda kuma sai daga bisani Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu ya faɗa mai da martani da irin kalaman da suke bakinsa, wanda wannan martani da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya mayar ana ganin cewa babban martani ne, yayin da ya fara mayan mai da martani a dangane da ɗalibai waɗanda yake ganin cewa an kai ƙasar waje, kuma lallai babu shakka yin hakan samsam bai dace ba. A matsayin gwamnatin jihar Kano akwai abubuwan da ya kamata a ce ta yi waɗanda suke su ne mashimmai, amma sai dai ba su ɗauke su sun inganta su a matsayin abubuwan da za su yi wanda talakawa za su gani su amfana ba. Sai dai a ɓangaren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yayin da ya fara mar da martani, ya tabbatar wa da duniya cewa ba komai ne yasa Ganduje baya so ya ga 'ya'yan talakawa sun yi karatun kuma an kai su ƙasar waje ba, sai bacin da yake ganin cewa 'ya'yansa ma a ƙasar wajen suke karatu, kuma inda aka kai waɗannan yara 'ya'yan talakawa, akan menene za a ce 'ya'yan wanda ya taɓa yin gwamna a cikin jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC yanzu haka na ƙasa, inda 'ya'yan suke karatu kuma a can ne 'ya'yan talakawa suke karatu? Lalle babu shakka irin wannan baƙin cikin ne da hasada ta Ganduje ta fara fitowa fili yayin da yake yi wa talakawan jihar Kano baƙin ciki, wanda kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sai ma ya ci shugaban ƙasa insha Allahu, a nan ne za a ga abubuwan alkhairi, wanda wannan somin taɓa ne a dangane da yanayin yadda mutane suke ganin cewa kamar abubuwan da ake basu dace ba daga ɓangaren masu rigar malamai su fito su yaɗa da'awarsu irin ta siyasa, wanda kuma ko kaɗan wannan al'amari ba shine abin da ya dace da su ba. Yana da kyau idan an yi abu mai kirki ko guda guda ɗaya ne su fito da su yaba saboda gyara miyar su a dangane da talakawa. Idan dai har ya ce haka zai ci gaba da yi, to fa su kansu talakawa za su gane asalin wani ne Ganduje, wanda har ya ƙara da cewa da a ce a Afghanistan ne da tuni an cirewa Ganduje hannu ɗaya a dangane da yanayin yanda baya marawa ci gaban talakawa baya a duk lokacin da ya zo. Akan haka yake kira Ganduje akan ya sauya ya sanja akalar zancensa, duba da maudu'in da ya ɗauko maudu'i ne wanda ba da mafita.